Ɗaurin ƙasa. Shin ko ka san abin da ake nufi ɗaurin ƙasa? Ina nufin teleportation da Turanci. Hakan yana nufin gajarce tafiya ta yadda abu zai ɓace ɓat a nan, sannan kuma mu ga ya bayyana a can, ba tare da an ratsa ta cikin gurin da ke tsakanin sararin guda biyu ba, ma'ana inda ya ɓace da kuma inda ya bayyana. A yau muna tafe da bidiyoyin da kyamara ta ɗauka bisa rashin sani, wadda suka shafi na ɗaurin ƙasa, tafiya a cikin lokaci, da kuma wanda haɗi ne kawai da 'yan dabaru, ma'ana dai ba lallai ne su zama gaskiya ba. Ba tare da na ɓata lokaci ba, bari mu fara ta kan bidiyo na farko. A wannan bidiyon da kyamarar ƙofar gida ta ɗauka cikin rahin sani a ranar 18 ga watan biyu shekarar 2015 da misalin ƙarfe 10:30 na yamma, za mu ga cewa a daidai lokacin da wannan mutumin ke ɗora kaya a bayan motarsa mai ƙirar hodu, kyamara ta ɗauki bidiyon wani mai mashin wanda a daidai wannan lokacin da shi da mashin ɗinsa ɓat suka ɓace a cikin iska kamar ɗaukewar wutar lantarki. Tabbas ba iya mu ba ma, al'amarin ya yi matuƙar kiɗima wannan mutum da ke aiki a bayan wannan mota hodu. A bidiyo na biyu kuma an ɗauke shi ne daga kyamarar kan dashboard ta direba a ƙasar Rasha a ranar 1 ga watan 5 shekarar 2012 da minti 54 na rana. Idan muka lura da kyau, za mu ga yadda kwatsam wani mutum ya bayyana a kan tsakiyar babban titi, abin da ya tilasta wa wannan direban babbar mota tsatsauran hukuncin kawar da kan motar tare da kewayewa mutumin. Shin ko kana da wata fassara da za ka yi wa wannan abin al'ajabi in banda cewa ɗaurin ƙasa ne? Bidiyo na uku, matafiyin cikin lokaci. Wannan bidiyon kuma ba mu gano zahirin inda aka ɗauke shi ba, amma dai za mu gane cewa an ɗauki bidiyon ne a cikin jama'a daidai lokacin da kowa ke ta hada-hadarsa. Mun ga wata mata ana ɗaukar bidiyon ta a kyamarar waya. A daidai wannan lokacin ne kuma wadda ke ɗaukar ta bidiyon ya hango wani mutum wadda kwatsam haske ya fara fitowa daga hannuwansa. Ga alama dai shi kansa wannan mutumin bai yi tsammanin faruwar wannan al'amarin a yanzu ba. Gudun kada mutane su gano shi ta sa wannan mutum ya ruga da gudu. Ai ko da ganin haka shi ma wannan wanda yake ɗaukar bidiyo ya ruga da gudu ya bi shi domin ganewa idonsa ƙwaƙwaf. Ashe dai abin al'ajabin na nan gaba. Domin kuwa bayan ɗebe wasu 'yan daƙiƙu suna gudu, kawai sai wannan mutumin ya tunkari haura titi a daidai lokacin da motar 'yan makaranta ke ƙoƙarin wucewa. Dukkaninmu mun tsorata domin mun yi zaton cewa motar ta buge shi ko ma ta take shi. Ashe dai wannan mutum ɓacewa ya yi ɓat a daidai wannan lokacin. Ba mu gama ta'ajibin faruwar wannan al'amari ba, sai kawai ƙara hango mutumin nan muka yi a can kan matattakalar gadar sama. Bayan bayyanar wannan bidiyo, mutane da yawa na ganin cewa wannan mutum maɗaurin ƙasa ne ko ma dai matafiyin cikin lokaci. To amma ku me za ku ce a game da wannan bidiyo? Bidiyo na huɗu kuma an ɗauke shi ne a ƙasar China ranar 5 ga watan 9 shekarar 2012 da misalin ƙarfe 12 da minti 3 na dare. Kyamarar da ta ɗauki bidiyon ta ɗauke shi ne bisa rashin sani, domin kuwa amfanin irin wannan kyamara da ake kafa ta a gun da ke da shatale-tale ko kuma a gun da hanya ta haɗu shine domin suna ɗaukar hotunan direbobi masu karya dokokin hanya.
Sai dai a wannan lokaci kyamarar abin al'ajabi ta ɗauka. Idan mun yi ƙuri za mu ga yadda wani dattijo ya fito yana tuƙa keke mai taya uku a kan titi ta arewa. Sai dai abin da dattijon bai kula da shi ba shine tuni ya zo daidai mahaɗar hanya inda hanyoyi guda biyu suka haura juna. Wadda hakan kuma ya yi daidai da lokacin da wata mota ta tumfayo a 100 daga gabas. Babu ko shakka cewa wannan mota sai ta kaɗe wannan dattijo. Amma kafin ƙiftawa da bismillah sai ga wani mutum ya taho a gudun walƙiya ya suri dattijon shi da keken nasa gaba ɗaya ya kai su gefe. Faruwar wannan al'amari ya yi matuƙar kiɗima wannan dattijo da ma direban motar wadda a iya zatonsa ya kaɗe wannan tsoho. Shi kuwa wannan mai taimako wadda fuskarsa ke rufe da riga hudi ko tsayawa bai yi ba ya yi tafiyarsa. Shi kuwa wannan dattijo ya samu guri ya zauna yana makyarkyata. Me za ku iya cewa a game da wannan abin al'ajabi? Shi ma dai wannan bidiyo na biyar an ɗauke shi ne da kyamarar da ke kan dashboard ɗin direba. Idan muka lura da kyau za mu ga yadda kwatsam wata mota ta bayyana a tsakiyar titi. Abin da ya tilasta direban wannan mota cakumar birki ba tare da ya shirya ba. Dukkanin wannan al'amari ya faru ne a cikin 'yan daƙiƙun sakankuna. Bidiyo na shida, maɗaurin ƙasa. Kafaffiyar kyamarar CCTV wani gida ita ta ɗauko wannan bidiyon a ƙasar Amurka. Mun ga wani mutum yana tafiya shi kaɗai akan hanya, kafin daga baya kuma sai muka ga ya fara waige-waige kamar dai yana leƙawa ko wani na biye da shi, kafin ya zura da gudu. Fara gudunsa ke da wuya sai kawai gani muka yi wani haske ya bayyana ya lanƙwame shi. Wannan bidiyo an jima ana kace na ce a kansa. Wasu na ganin cewa wannan mutum duk yadda aka yi maɗaurin ƙasa ne ko ma dai matafiyin cikin lokaci. Yayin da wasu kuma ke cewa ai bidiyo editing ne kawai. Amma ku me kuke gani? Mu haɗu a comment. Junaidu Tanko a tare da ku. Ana tare.